To ina yan Kala Kato, waɗanda su sun ce abu in ba a Ƙur'ani ya zo ba, ba ruwansu da shi. Da haka yanzu a wajen yan Kala Kato babu addu'a kulle gida, babu addu'a fitowa daga gida, babu ta shiga daga gida. Kawai haka za ka yi ta fankama buga-bugar ka, bindin bindin ɗinka, ka shiga ko da yaya, ka fita ko da yaya. Da wace ƙafa ake shiga gida? Da wace ƙafa ake fita? Da wace ƙafa ake shiga ban ɗaki? Da wace ƙafa ake fita? Wani zikiri ake yi? Duk babu a Ƙur'ani. Da haka yan Kala Kato ba su da zikirin kwanciya bacci, ba su da na tashi, ba su da na shiga gida, ba su da na fita, ba su da zikirin rufe ƙofar gida, ba su da zikirin shiga masallaci, domin duk babu su a Ƙur'ani. A ina suka zo? A sunna. To amma Ƙur'anin ne ya ce duk abin da mai sunna ya zo da shi ku karɓa, duk abin da ya ba ku ku ansa, ku yi koyi da shi. To amma su sai suka ce ai bai yi komai ba, da haka da me za mu yi koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai akwai abun koyi mai kyau tattare da ku a rayuwar annabi. Sai suka ce bai rayu ba, bai komai ba, da haka mu ba abun koyi a wajensa. Wannan shine lazumin maganar su. Ba haka suka faɗa da bakin su ba, amma aikin su ne ya nuna. Domin ka ce kai baka yarda da hadisan annabi ba, kamar ka ce ne annabin bai rayu ba, bai yi komai ba. Aya ta ce ai koyi da annabi, kai kuma ka ce annabin bai da abin da za a yi koyi a aikace. Qur'ani ya ce ana zikiri a tsaye, ana yi a zaune, ana yi a kwance. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To ga mana me zikirin tsayuwa? Qur'ani ya ce in za a tashi akwai zikiri, yazkuruna Allaha qiyaman. In za su tashi su zikiri, wa qu'udan, in za su zauna su zikiri, wa ala junubihim, in za su kwanta su zikiri. To me zikirin tsayuwa? Me na zama? Me na kwanciya? Qur'ani ya ce akwai shi, amma bai faɗe shi ba. Annabi ne zai faɗe shi, ko kuma kun ce bai faɗa ba. Ma'ana Qur'ani ya ce za a yi abu kuma ba a yi ba. Kaga kenan, wal iyazu billah, Qur'ani yayi ƙarya kenan ala haddi qaulihim. In ka ɗauki maganar su cewa su ba su yarda da sunna ba, to sun ce Qur'ani ya faɗi wasu abubuwan da babu su kuma ba za a yi su ba. To ko wannan in kana da rabon ganewa zaka gane waɗannan shiriri ta su hauka kawai suke yi, bindin bindin kawai suke yi a rayuwa. To abin da zai baka mamaki, yanzu zaka iya samun ɗan Kala Kato bai yadda da zikirarrukan annabi na tsaro ba, amma kila ya kulla wa kansa wata laya shi da kansa. Ma'ana shi ya ba wa kansa izinin zai iya yin nasa laya, zai iya tasa addu'a, zai iya nasa dafa'in, amma manzo Allah bai da dafa'i. Shi yana da addu'ar tsare kansa, amma manzo Allah bai da tasa. Shi ayi tasa, amma ka ayi ta annabi. Domin na san da yawan su yan asha ashafa ne, inda garada ne iyayenmu ko?
Ya sha falala.
Da haka zaka samu yana rubutun sha. In an ce na me, zai ce maganin tsari ne. Sai a ce to annabi shi bai yi tsari ba? In annabi ya yi tsari, to shi da wace aya ya rubuta ya sha, wace addu'a ya karanta? Yanzu shi zaka samu kila yana da addu'ar kama kai in kai yana ciwo. To shi annabi bai da addu'ar kama kai? Ko a zamanin sa ba a yi ciwon kai ba? Ba ma ya kore maka na annabi, ya kawo nasa ya dasa. Kai mahaukacin ina ne zaka bi shi? Kuma yanzu idan shi ɗaya daga cikinsu ya ce ga yadda za a yi, duk sai suka bi shi. Yanzu kaga yanzu shi shine annabinsu. In kuma kowa zai yi gaban kansa ne, to yanzu nawa za a bi, nawa za a bari? Na titiɓiri za a bi ko na ɗan dagaji za a bi?
Ya baka lada.
Sai ka rasa to me kenan. To da haka dai waɗannan su ne fassarar waɗannan ayoyi na cikin Alƙur'ani da suke magana akan addu'o'in neman tsari da kuma zikirarrukan da Allah ya ce ana yi a tsaye, a zaune, a tafe. Manzo Allah ya koyar da mu addu'ar tashi, addu'ar zama, addu'ar kwanciya, addu'ar farka daga bacci, addu'ar shiga gida, addu'ar fita, addu'ar shiga banɗaki, addu'ar fita, addu'ar shiga masallaci, addu'ar fita, addu'ar cin abinci, addu'ar gamawa, hannun da za a ci da shi, kafar da za a shiga da ita, kafar da za a fita. Duk wannan akwai shi, Qur'ani yayi ishara kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Sannan da hadisi ya ce idza kana junuhul layli, kalmar junuhu bi dammil jimi junuhu wa kasril jim wa kasriha, akan ce junuhu, ju ko ji, jinuhul layli ko junuhul layli, lugatani mashhuratan. Wa huwa zalamuhu, shine duhun dare. Wa yuqalu ajnaha al-laylu idza aqbala zalamuhu. Wa aslul junuhi al-mailu, asalin kalmar junuh shine karkata.
Allah ya ce la junaha, ai la maila. Hadisi mai lamba ta 1311, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce: la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamuna. Kar ku bar wuta a gidanku in za ku kwanta bacci. Da zarar an san za a kwanta bacci, a kashe wuta, sawa'an wutan nan ta girki ce, sawa'an wutan nan ta fitila ce, kada a kuskura a bar wuta a kashe, abu a kunne, umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce: hadha amun, wannan magana ce ga mamma, tadkhulu fihi naru siraji wa ghairiha, da wutar fitila da wutar watan fitila duk ta shiga ƙarƙashin wannan umarnin. Kada ku bar wuta tana ci alhalin za ku kwanta bacci. Wutar fitila ce, wutar murhu ce, wutar kasko ce, wutar kyandil ce, kai hatta wutar maganin sauro, domin ita ma wuta ce. Ka san wutar maganin sauro bala'i nawa ta haifar? Gobara nawa ce ta kama aka rasa me ya jawo ta, amma baka san maganin sauro ne ya jawo ta ba. Har wutar maganin sauro. Yorai su kansu likitoci suna faɗa, abin da ya fi magani ba hayaƙin maganin sauro ba ne. Shi hayaƙin maganin sauro yana cutarwa. Duk mutumin da yake shan maganin sauran hayaƙi baya zama lafiya. Net ya fi komai zaman lafiya a cikin harkar sauro. In feshi za a yi, a fesa a bar wajen, ko a fesa tun da rana a janye feshin ya gama abin da zai yi, ƙwarin su mutu, a buɗe ɗakin ya sha iska. Amma kawai ka zo ka ɗirka wa kanka chemical kuma ka rurrufe ƙofa kana ci, kuma ka kwanta wai kai kana korar sauro. Ko sauro yana korar ka? Da haka dai mu kula da wannan. Shari'ar musulunci ta hana a kwanta bacci wuta tana ci, kuma wutan maganin sauro ma wuta ce. Da haka a addinance bata dace ba, ballantana a kiwon lafiya. Ko a kiwon lafiya bata dace ba, ballantana a addinance. Wani zai iya cewa to ai ana siyarwa. Eh, inda mutane suna samun kuɗi, me ba za su yi ba? Kuma inda za ka siya, dan me ba za su siyar ma ba? Kai fa kamata ka fara sanin amfana ka zai ko cutar da kai. In cutar da kai zai, kakka siya. In amfana ka zai, sai ka siya. Amma kai kanka baka gano ba, to su me laifin su? Baka san cikin masu sai da kaya ba akwai wanda ba baya koyewa, zai ce ka siya ko ka warke ko ka warkar da ni. Dole sai an yi ɗaya. Masu maganin gargajiya ko ya ce kana gwada magani, ni ina gwadan masara. Kaga dai ko ka warke ko na warke. Haka shi mai ciniki, in ba doka ce za ta, in gwamnati tana damuwa da sha'anin al'umma, to sai ta hana irin waɗannan abubuwa. Yanzu ka taɓa zuwa wata ƙasa banda Najeriya ka ga maganin sauro na hayaƙi? Ni dai ko ƙasashen Afirka bana ganin sa. Ƙasashen Afirka nan da muke shiga maƙotanmu, ban taɓa zuwa Nijar na ga maganin sauro na hayaƙi wallahi. Kwatano nan na je Kwatano, na je Ghana, na je abin nan Togo, duk na yi kwanaki a waɗannan ƙasashen, amma ban ga maganin sauro na hayaƙi ba. Ban sani ba suna da shi ba su da shi, oho, amma dai mu a Najeriya muna da shi. To gaskiya mu hattara, addinin musulunci ya hana kwana da wuta. Idan zaka kunna ne tun daga farkon magariba, ɗakin ya cika da hayaƙi, daga baya a kashe ya sha iska sai a shiga a kwanta, to wannan ba matsala. Amma matsalar a musulunci kwana wuta tana ci, manzo Allah ya hana.